Bayan Allah ya gama rantsuwoyin, menene yake so ya nuna mana? Shine lalle azaban Ubangijinka la waqi'un, wallahi wani abu ne mai aukuwa, Ubangiji ta'ala zai tabbatar da ita. A wata rana ne? Nan suka ce akwai takdiri, ko dai azabar ake nufi ko ranar da azabar da ta auku, wata inna azaba rabbika lawaqi'un, ko kuma inna azaba rabbika yawmin ne waqi'un kenan. Lalle azaban Ubangijinka tana da wani yini, wata rana wanda zai auku da ita. Malaman tafsiri sun tattauna akan wannan ranar, suka ce ko dai yawmal qiyama ko yawmi Badr, domin kafiran Qurayshawa sun karyata da saƙon da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji ta'ala ce sun karyata, amma su sani akwai ran da za su haɗu da waɗanda suka yi imani da abin da muka aiko da shi. Za a nuna musu bambanci tsakanin masu imani da su da ba su imani ba. Satughlabuna wa tuhsharuna ila yawmil qiyamah. Manzon Allah ce wallahi wannan abin da kuka karyata, ku yi zaman jira, za a rinjaye ku a nan gidan duniya. Suka ce wannan shine yawmul Badr. Wa tuhsharuna ila jahannam, za a tashe su a jahannama ranar kiyama kenan. Wanda a ranar yaƙin Badar din an ga abin da ya faru, sun san da suwa suka haɗu, yadda Ubangiji ta'ala ya taimaki mummunai, ya karfafe su da mala'iku, ya kasance sun kwashi kashinsu a hannu, an karkashi 70, aka ribata 70 a matsayin fursunonin yaƙi. Lokacin da suke ganin su suna da kintsi da tanaji da sojan faɗa wanda babu yadda za a yi a rinjaye su a kan. Amma Ubangiji ta'ala da yake shi ke iko, sai ya nuna musu iko. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Sahabban duka nawa ne? 113 da 14 ko da 15 shine mayawancin kirgan su, ko sun kai 1000 da ɗoriya, amma kuma aka haɗa aka gogare ni suka san su wane ne suka haɗu da su. To kaga wannan iko ne daga Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa wai dan kuna ganin ku ƴan kaɗan, kaɗan ɗin na adadin lamba ne, amma idan kuka haɗa da Allah to ai kun yi yawa kenan. Kuma ba za ku ƙara yin wani kukan ƙaranta ba, saboda Ubangiji ta'ala a kan shi shi kaɗai, to ai rindina in ta cika duniya gaba ɗaya ma, to ai shi mai rinjayar ta ne. Me tunanin ku dan kun kasance ‘yan kaɗan? In har ku ‘yan kaɗan ne mabiya Allah, mabiya manzan Allah, to ku daina kukawa da ƙanƙantar ku, wallahi Allah sai ya goyi bayan. Domin duniya abin da ta taho da shi na ainihin tarihi kenan. Mu duba Annabi Ibrahim a lokacin shi, daga shi sai matar shi Sara. Suka zo suka ƙaru, Lutu ya yi imani da shi, suka ƙaru aka ba shi Hajar, da haka da haka fa yanzu musulmi nawa ne a duniya? Ka duba manya-manyan birane inda yankin da ake samun kiristoci da yawa waɗanda ba musulmai ba, ka duba yadda ake shiga addinin musulunci. Kwanaki ƙungiyar kanta kai ƙara a daina sawo daidai inda ake musulunta a tafsirai da ake yi, a daina nuna wurin. Me wannan? Saboda wannan ya ci karo da section 45 na 1999 Constitution as amended. Saboda ai kaga akwai freedom of religion ko? Amma kuma freedom of religion wannan general rules ne, akwai exception, shine wancan section din da ya zo ya ce to za kana da daman yin addini amma kar ka ci mutuncin wani. Wai su wannan shine cin mutuncin addininsu. Exposing din wannan abun, bayyana shi lokacin da ake converting, ake ansan musulunci, ko wannan abun an ci mutuncin su. Kun gane ko? To kaga wannan ta bace musu ne. Menene nufin su? A daina gani, ballantana wasu abin su ji suna so su zo su musulunta ko? To ai shi wannan hasken na wannan addinin ba wai sai an nuna a gilashi ba ko akwatin talabijin ko wani abu. Manzon Allah akwatin talabijin nawa ya amfani da shi yanzu ni da kai muka tsinci kanmu a cikin musulmi? Ai wannan iko ne daga Allah kawai. Da ya sallado hasken in dai ya bi ta layin, wallahi sai an musulunta. Ko mun kungurmin dauji kuwa, ko ya abin yake, wallahi sai an musulunta. Wannan kawai wani kaso ne daga Allah, amma ba dan an duba an nuna shi an dudura, duk ba wannan ba ne. Kawai wannan nufi ne na Ubangiji subhanahu wataala. Akwai wata yarinya da ta musulunta, ina ga shekara 3 da ya gabata kenan. An yi rigingimu, mun wahala kan yarinyar, mun wahala sosai. Dan kuɗin da kwamitin Da'awa ya kashe ya wuce naira miliyan 2 akan yari. Mun sha wahala sosai. Ofishin Commissioner of Police ko a zo a yaye mu a tafi da mu, ban san iyakan ku so nawa muka je. Kai ta kai ga Commissioner of Police na Plateau na lokacin sai da ya aiko da mota, suka je suka yi reporting a Commissioner of Police Kaduna, suka zo division suka yi kawai daga nan za a kwashe mu ne kawai za a tafi da mu Jos. Lokacin wani DPO mai kishin musulunci ya daƙila abu, ya ce ba ni da aminci ku kwashi waɗannan mutanen yadda ake fama da insecurity, ku je ku karkashe su a hanya, ku je ku yi rubutun iska na insecurity. Suka ce a ba haka ba ne. Ya ce ni ɗan sanda ne, ku ɗan sanda ne, da sharri da duk wani abu duk na sani, ba abin da za ku yawo. Waɗannan mutane abin da kuke tuhumar su, ku je ku rubuto a rubuce, mu za mu ba da mota a ɗauke su a kai su gaban kuliya a yanke musu hukunci, za mu yi wannan, amma mu ba ku su ku tafi da su ba mu yadda ba. Wallahi wannan mutum da wannan abin ya yi amfani, Allah ya daƙile wannan al'amari. Da aka yi wannan gumuzu, suka kira wani reverend nasu, reverend ɗin nan ya zo ya ce kun ga wannan harkan ku ƙyale ta. In dai aka ce wannan abin ya shiga zuciyar irin mutanen nan, sun anshi wannan abin na waɗancan mutanen, wallahi duk yadda za a yi su ba za su dawo ba. Ya ce akwai fa wanda sai da aka kai su fadan Portugal, fadan Papa Roma, amma da suka dawo dai suka dawo wannan addinin suka riƙe shi, kuma wuya suke ci ba daɗi ba. Can ku an tara musu dukkan wani abin da za su ji daɗi a duniya, sun kau da kai daga barin shi, wannan addinin shi suke so. Ya ce ku daina wahala, amma ba su ji ba. Haka muka dinga bugawa da su. Daga ƙarshe da suka dirfafi yarinyar da sihiri da tsafi, wani lokaci kawai sai a ganta kamar ta mutu gaba ɗaya, babu numfashin jikinta. Suka buga wannan, aka ci gaba da magani da ruƙuya. Daga nan bayan an gama haka, sai suke mata cure, suna so su haukata ta. Sai ta zama jikinta bai wuce daga pant ba ko kuma skirt da 'yar abin kwanciya. A lokacin kai sai su doko mata, sai ta fita gida. Akwai ranar da ta fito, kuma in za ta fito sai an haɗa hadari ana ruwan sama ba, sai a neme ta kawai a rasa. Akwai ranar da ta fito ta nan ta kusan shiga nan, sannan aka tarbo ta. To amma daga ƙarshe da Allah ya kaddara abin ya zo ƙarshe, yanzu fa an mata aure har ta haifi ɗa sunan shi Abubakar Siddiq. Ku gane irin wannan al'amarin kawai gaban ma Allah ikon shi. To kar ka taɓa ganin wai cewa dan baka samu goyon bayan wani ba, ka tuna ka riƙa tunanin wai shikenan zaka tozarta a duniya. A'a, riƙa tuna kana da goyon bayan Allah tunda kana mai biyayya, wallahi ba za ka tozarta ba. Amma idan kana tunanin akwai wani wanda shi ne kake tunani zai kawo maka ɗauki, gaskiyan magana ɗaukin shi mai rauni ne, ko dai Allah ya ɗauke shi ko ya hana ɗaukin nashi ya maka tasiri. To wannan yana daga ciki. Amma da ka dogara da Allah ko sai ka ga saƙonni daga mabambanta wurare suna zuwa maka. Ubangiji ta'ala ce malahu min dafi'. Wannan aiki da Ubangiji ta'ala zai ma waɗancan mutanen, ba wanda ya isa ya tunkuɗe shi, ya difa'in wannan abin, ya ce ya tsaya zai a ainihin ingije wannan abin. A'a, ba zai yiwu ba. Addifa shine a tunkuɗe abu, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa wanda yake tunkuɗe maraya daga haƙƙin shi. Mun gane ko? To irin wannan addifa ɗin, to malahu min dafi'in, babu shi wanda zai tsayu dan ya tunkuɗe irin wannan al'amari idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo shi. Wace rana ne wannan al'amarin zai sauka? Sai Allah ya ce yawma tamuru sama'u mawra, a ranar da saman nan za ta riƙa juyawa juyawa. Yanzu saman nan ga ta tana tsaye wuri ɗaya, to ranar da Allah zai tashe ta aiki, wallahi za a ga tashin hankali, za a ga firgici. Shi yasa wannan saman Ubangiji ta'ala ce idan sama'un shaqqat, za ta yi bindiga, za ta daɗi. Wani wurin ya ce idan sama'un fatarat, wallahi za ta kyakkece, za ta yi galgale. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu ko iska aka yi ta yaya rufi, ya kake gani? Wani irin tashin hankali ne ba a shiga lokacin da iska take yaye rufi malam?
Ka duba yadda take zuwa da ƙarfi, ta mutu tana juyawa, sannan ta yaye. Ya kake ganin abu? To ballantana ce wannan samani. To Allah ce ranar nan abun zai sauka. Rau yawma tamuru sama'u mawran, ranar da saman nan ai ta duru wata taharrak kenan, za ta riƙa juyawa tana girgidi. Yanda dai kaga iska in tana so ta cire rumfa, ta cire rufi, tana jujjuya shi, tana mammotsa shi. To ranar nan Ubangiji ta'ala haka zai ba su umarni ta kekkece, ta yi galgale, ta bindiga, ta daɗe. A wani hadisi manzo sallam yake cewa da a ce Allah ya kaddara ma ɗan adam da aljan mutuwa, to ƙaran kecewar saman nan da daɗewar ta gaba ɗaya za su faɗi magashiyar ne su mutu. Amma tun da ba mutuwa ba, tana nan za a ji wannan ƙara, za a ji wannan hargowa na kyakkecewanta. Allah ce wa tasiru jibalu sayara, sannan duwar wadu za su riƙa gudana gudana. Kai ka saba ganin al'adar dutse kafa yake waje ɗaya, duk nakiyar da za a dasa mai yake a ɗan buntune shi, ko ba haka ba ne? Amma kawai kaga iska tana kaɗa shi, yana gangarawa, yana gangarawa. Tasiru jibalu sayara. Wa yas'alunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Allah ya ce ranan suna tambayan kawai ina za a kai duwatsu. Allah ya ce ka ce musu faqul yansifuha rabbi nasfa. Allah zai nike su ne ya sheke su. Watan duk wani nauyi da yake cikin dutsen Allah zai mutsitsike shi. Idan ka gan shi bai wuce auduga ba, gashi da girma ƙato ne amma bai da nauyi, nauyin shi bai wuce auduga ba, domin iska za ta riƙa kada shi. Wata jibal tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab. Allah ya ce za ka ga duwatsu a wannan rana tunaninka sandararru ne, in kai ki cibi da su kai ne za ka ji jiki ko? Allah ya ce a ran kiyama ba haka ba ne. Wa hiya tamurru marra sahab, za su riƙa gungurawa ne suna tafiya ba su da nauyi kamar yadda gizagizai ke tafiya. Sai Allah ya ce sun'allahi alladhi atqana kulli shay. Wannan shine sana'ar Allah da in ya tsara abu dole haka zai tafi. Kai ka taɓa ganin dutse a haka? Ba ka taɓa gani ba. To wai me yasa dutse ya tsinci kanshi a wannan halin ne? Saboda tanajin da aka yi ma ɗan adam da aljan a wannan rana, shi yasa dutse ya fita cikin hayyacin shi ya zama haka. Shine fa qul yansifuha rabbi nasfa. Duniya kuwa ƙasa, Allah ya ce fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Duniya za ta zama lebur. Duk wannan tudu da kwari da wani abu an yi shi ne gwargwadon buƙatar mu rayuwar da za mu yi a ciki. Muna buƙatar inda yake da kwari ƙila ya riƙe ruwa, inda yake da tudu ya kaza, duka wannan daidai buƙata ne. Idan Allah zai tashi kiyama za a yi labelin ɗin ko ina. Daga nan kana hangen ardil mihshar inda za a yi tashin alkiyama. Komai an baje shi, babu komai a duniya. Wannan za ta faru ne wannan ranar da Ubangiji ta'ala ce ranar da wannan abin zai auku wanda Ubangiji ta'ala ya alkawari. Shi yasa ita wannan rana tana da sunaye a cikin Alkur'ani da siffofi, kuma kowace siffa ta dace da wani abu da zai faru a cikinta. Yanzu sunanta da ya fi shahara ba shi ba ne yawmal qiyama ko? To me kiyama?
Tsayuwa.
To ai za a tsayi ko ba haka ba?
Mai kyau ne.
Yau mai hukumun nasu da rabbil alamin za a tsayi ne. Tsayi wanda za a shekara nawa ne? Manzo sallam ya faɗa mana a cikin hadisi za a tsayu a gaban Allah tsawon shekara 40, Allah bai ma ce komai ba tukunna kafin hisabi. Yanzu kai shekaran ka nawa?
36.
Idan aka kaddara shekaran ka kaza, to tsayuwa da kwanciya da kaiwanka da komowa ya samu tsayuwan ba ta da yawa ko? Waɗancan sun fi yawa. To ka ji ranar za a yi wata tsayuwa, wannan kafin hisabi ne, sannan a zuwa hisabi. Haka kowa yana akan kafan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake cewa, ya ce za a tambayi kowane ɗan adam yana akan kafar shi, ba zai wuce a gaban Allah ba hatta yus'alu an arba'in, sai an mai wasu tambayoyi guda uku. Kana a tsaye, to tambayoyin kuwa ko a ce gaba ɗaya an yi waɗancan da sauri, sai aka ce za a yi maka tambaya akan dukiya. Ita ke da su suke da 'ya'ya guda biyu. Ita tambaya akan dukiya, min aina tasaba ne wa fima anfaqa, ya kai ka tara, ya kai ka kashe shi.
Duk sai an yi wannan, mutum yana akan kafafun shi za a yi wannan tambayoyi. To wannan ranar ke. To shi yasa na ce muku duk wata siffa da ake faɗanta da shi, to wani abu ne zai auku irin wannan siffan a cikin ranar ko suna. To Ubangiji ta ce wa tasirul jibalu sayra, a ranar da duwar wasu suke gudana gudana. Fawailun yawma idhil lil mukaththibin, lalle bani ya tabbata ga masu ƙaryata wannan rana. Domin ai akwai wanda suka buɗe baki suka ce wannan ranar ƙarya ce, dabara ce. Sun ƙaryata da tashin alƙiyama, sun ce babu, dubarbaru ne kawai aka zo da su, ana so a ɗora mutane akan bautan wani abu, shine ba a faɗi musu wani abun ba wanda zai kama musu hankali, aka faɗi musu wannan ranar dan su ji tsoro. Shi yasa Allah ya ce bal kazzabu bisa'a, sun ƙaryata da wannan lokacin tashin alƙiyama. Sai Allah ya ce wa a'tadna liman kazzaba bisa'ati, to shine fawailun yawma idhil lil mukaththibin. Wannan barin azaban shine wa a'tadna, mun tattala ne, liman kazzaba bisa'ati, ga wanda ya ƙaryata da tashin alƙiyama, sa'iran, wata wuta ta sa'ira. Shine fawailun yawma idhil lil mukaththibin. Lalle bani ko wani kwarin azaba a cikin jahannama ya tabbata ga wanda suke ƙaryatawa. Alladhina hum, Ubangiji ta'ala ce su ne fi khawdin yal'abun, suna cikin ƙaryatawan su ko ɗimuwansu ne, kamar dai wani kwazazzabo ne ko wani rafi da suka yi makansu na sabo, na saba ma Ubangiji ta'ala. Yal'abuna, Ubangiji ta'ala ce a wannan wurin ne suka ƙaryata tashin alƙiyama. Kasan idan ka je gidan club, ka da 'yan club suna tattauna duniyarsu, da za ka yi kuskure ka sako musu batun kiyama, to lallai za ka gane cewa ba muhallin yin wannan wa'azin ba ne, ko ba haka ba ne? Domin idan ba a yi sa'a ba, ba kai da ka faɗi hadisin ba ko aya, a'a, wanda aka saukan ma ko wanda ya saukar, to sai ta kai zuwa gare shi. Saboda su suna so in suna taɗin duniyarsu, to a bas a kanta ita kaɗai, a daina sirka musu da wani abu. Kai ko ba ma 'yan kulob ba, za a ga mutane wani lokacin in sun zauna suna taɗin duniya yadda za a gwangwaje in an samu dama, kila ma ba a samu daman ba, sai ka ce, oh, yanzu wani baje muna zaune da shi, kawai sai gashi Allah ya aiko mashi, sai ka ce kai da Allah sai ana zaman lafiya, kawai sai ka tashi ka kawo mana wani. Wasu yanzu wannan ba la hawla wala quwwata illa billah. Su wannan labarin ita ce matsala a rayuwarsu kwata-kwata. Kamar wani mutum da ya rasu, ina ga shekara ɗaya ko wani abu da ya kama da haka. Shi mutum ya kamu da amai da gudawa, wato ciwon ya ci jiki, yana ta neman magunguna, Allah bai sa abin ya haɗu da iyaka ba. Aka ce tuwa ne ka haƙura mana ka zauna. Shi ya ƙi yarda ne ya kwanta ko ya zauna ko ya je gadon asibiti a kwantar da shi. Ya aka ce tuwa ke wani menene aka yi ce ku ba ku ga in dai mutum yana rashin lafiya ba yana kwanta mutuwa yake. Gaskiya ne wannan ba. Shi tunanin shi mutuwar sai kana kwanci za ta zo ta same. Wallahi katu katu gaye ya ƙare, ya lalace, ya kwandage, amma ya ki kwantawa. Ciwon nan ya ci gaba da cin jiki, maganin ake ina ai ba a haɗu da sa'a ba. Har dai mutumin nan kawai da ya kwanta, kuma kwanciyar abin dai da yake gudun. Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu, mutuwar dai da ake gudu ta same ku, fa innahu tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafe ko a zaune, ko ba haka ba? Ba haka ne na mange cewa ya ce wasu sababin su ɗaki, wasu ko sababin su a ba da ce ba ne, wasu ko sababin su doki, wasu ko sababin su menene. Haka ne ya taɓa wannan abubuwa. Saboda haka mutuwar dai da ake tsoronta, Ubangiji ta'ala ya ce fa innahu mulaqikum, wallahi za a haɗu da ita. Saboda haka ko mutum ya yarda ko bai yarda a ita mutuwa ba, za a haɗu da ita. Manzon Allah kuma ya ce yana daga cikin kintsi da tanaji. Maza sallam ya ce akthiru zikra hadimul lazzat, ko yawaita tuna wadda take rushe jin daɗi, wanda take rushe jin daɗi ta takaita shi. Annabi ya ce almautu. To mutuwa duk yadda ka kai ka komo, ajandar ka ta ƙarshe ka riƙa sa ta a ciki. Wani jika suna hira da kakan shi, yake ce kaka, ni fa burina a duniya shi idan na gama bokan nan na samu aiki, Zan kankara babban gida ne, zan maka sa son ka daban, sai in yi aure. Ya ce daga nan kuma ba ce idan ne aure kaga zan haihu, zan sai mota hawa in ta zuwa wajen aiki. Ya ce sai kuma mene? Ya ce haka zan ci gaba da rayuwa, ainihin in haihu ni ma in haifi 'ya'ya in sa su makaranta. Ya ce sai mene kuma? Ce su ma su gama makaranta su irin wannan. Ya ce sai mene? Ya ce to shi kenan. Ya ce a shi yana raka shi ya faɗa da kai shi. Yaron nan, kakan ya ce yaron nan ya yi shiru, sai ce to kaka ya mutu. Ba dai akwai ta ba. Wallahi da ka gama rubutu na ƙarshen proposal ɗinka ka sa sai kuma mutuwa. Idan ka sa da ita shi ne zai sa ka faɗaka in akwai kurakurai cikin wancan abin da kai ka gyara, in ba kuskure kuma ya ka gudana a kaya. Amma mutuwan nan da ake gudun ta wallahi za a yi ta jama'a. Ubangiji ta ala ce alladhina hum fi khawdin, wanda su suna cikin wata ɗimuwa ne. Wani wasu malaman suka ce a'a, ikhtilafati, suna cikin saɓaninsu, wannan yana gaskiya, wannan yana ƙarya ne, wannan ana cikin wannan ɗimuwar an rasa menene daidai ne. Allah ya ce yal'abuna, suna wargi ne da wannan saɓanin da suke akan abin da ya shafi addinin Allah. Shi kenan wannan abin zai faɗo musu ya auku musu. Shi kenan qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan. Sai Allah ya ce yau.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
To don jin fasarar waɗannan ayoyin sai in Allah ya kai mu gobe, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada ya samu dace. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko bayan sallama da yi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya ce malam, ina da tambaya kamar haka. Ya ce malam, ni ƙaramin ma'aikacin gwamnati ne, ba zan iya sayan buhun masara ko dawa ba, ma'ana albashina bai iya min buhu guda na wanda na ambata, wata masara ko dawa ke. Shi ne ce yanzu haka ina da buhun dawa da ɗan masara kaɗan, in Allah ya kai mu ƙarshen watan azumi ni ma sai na fidda zakkar kono. To an kawo shi yasa kai wancan shimfiɗan ka ce kai ƙaramin ma'aikaci ne. Shi hadisin da ya zo bai kalli grade level na albashi ba. Asali ma a lokacin ba maganin grade level na albashi. Kawai abin da ya ce marasa sallan, abin da ya ce a wancan hadisi na ainihin Abu Sa'id al-Khudri da Sa'ad dan Abi Waqqas, Abu Huraira, Anas dan Malik, Abdullahi dan Umar, marasa sallan yake cewa kawai duk wanda yake mallakan kuti yaumihi, mutumin da ke mallakan abincin yinin eh rara, to daga nan ne za ka fara lissafa zakar konanka. Yanzu a ce Allah ya kai mun sha ruwa a yin a wannan washe garin shan ruwan, ko yanzu ana cewa gobe ne za a sha ruwa, to abin da kake mallaka ka gama fidda na yau, ka gama fidda na gobe, me ya maka rara? To abin da ya maka rara kaza ne, to sai ka fitar da zakar kono, ko da zai isa adadinka da iyalinka, ko da ko ba zai isa ba. Abin da nake nufi shine Yayin da ka fidda abin da za ka ci na buƙatar ka na yini, abin da ya ragu sai ya kasance bai wuce sa'i ɗaya ba, to kuma kaga sa'i ɗaya shine za a fidda ma mutum ɗaya ko, to sai ka fitar, shi kenan, shi Allah ya baka. In dai rara ya kai sa'i, to za ka fitar da zakar kono, ko da a ce bai kai adadin yawan mutanen da za ka fitar musu ba, domin adadin mutanen da za a fitar musu, manzon sallam ya faɗa, ana fitar ma yara ƙanana, ana fitar ma almajiran gida a can lokacin bayi kenan, bayin da suke da kwano a gidan mutum, ana fitar musu da zakar kono, ana fitar da ma maza, ana fitar ma mata, mun gane ko, da ana fitar mu waɗannan zakar kono. To sai ya kasance da ka zo mutanen gidanka da kake cidawa suke ƙarƙashin ciyarwanka mutum 10 ne, sa'i 10 ake nema. Abin da ya ragu maka bayan ka gama fitar da buƙatunka na yinin, sa'i ɗaya ne ko wani abu makamancin haka, bai dai kai abin da ake buƙata ba na adadin wanda za ka fitar mawa, to sai ka fitar da wannan abin, shi kenan. Wannan abin da ka fitar shi ne la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, shine abin da Allah ya baka, ko ba haka ba? To shi kenan ka fitar da shi. Wannan shine abin da ake kenan. Kuma yadda aka kwaɗaitar da jama'a, muna fata in Allah da sun ji nasiha, sun ji wa'azi, masu wadata za su fitar. In Allah da a matakin da kake ma za ka ga an aiko maka da shi. To dama mutum ko ya waye gari bai da komai, sai aka aiko mai da shi, ya cire buƙatar shi, to a cikin wanda aka aiko mai kuma zai cire nashi shi ma. Ba wai dan ya waye gari bai da shi ba kuma an kawo mai, ya tara, ya tara, ya tara har ya wuce bukatarsa, eh kuma ya ci gaba da tara ba. A'a, yanzu shi ma hukunci ya hau kan shi. A da da bai da shi ne ba hukuncin, amma yanzu da ya samu, to kuma hukuncin ya zo kan shi, kuma sai ya fita. Ila mun gane. Wannan shine. Allah ka wadatar da mu, ka ba mu abin da za mu fitar da zakar wannan kono. Tambaya ta gaba ce, tambaya na ita ce, na ce wa matana kar ta sake ta fita gida, in ko ta fita to na sake ta saki ɗaya. Shin in ta fita ya saku? Kuma in ba ta fita ba, meye matsayin sakin? Wannan shine talaqu tafwid, watan sakin da ake jingina shi da wani abu. Malaman musulunci suka ce namiji da Ubangiji ta'ala ya yabe su, ko in ce maza, da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sai ya ce bima faddala Allah ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ba haka ya ce ma maza ba? A wani wurin Ubangiji ta'ala ya ce walil rijali alayhinna, ba haka ya ce ma maza ba? To suka ce duka wannan an yi maka ne saboda kai kana sama da ita wajen hankali da tunani, an baka controlling din haka. Suka ce bai halasta ba, bai halasta ba. In an ce bai halasta ba, ana nufin haramun kenan ko? Maza su riƙa danganta wani abu da matansu ke so da sakin aure, saboda shi kuma shaidan duniya abin da yake so kenan. Manzon Allah ya faɗi a cikin hadisi, shaidan in ya zo zai raba ma'aikatan su tafi su aiki a ban ƙasa. In suka dawo zai ce mai kai wannan ya faɗa abin da ya yi, nasawa ne ya karya azumi da yinin Ramadan, zai ce kuma gefe, ba wani abu kai ba, na zuwa gani da ya aka yi a wallahi a yinin Ramadan ne dan sa yi zina, ba ka gefe, ba wani abu kai ba, kai ba. A wani mata da miji ne yadda na siga su suka yi faɗa, yanzu yana can ya mata maman gurba, ya haɗa mata jini da majina, ya ba ta takardar ta koma gida. Ya ce kai ne na daban, dawo nan gurin, yau kana kusa da ni. Sai ya mai naɗi na shedanu, shine watan wakilin shedan. Mun gane? Yanzu shine yake wakiltar shedan in shedan din baya nan kenan. Me yayi? Ya je ya ziga an raba aure. A shedan ya fi son wannan abu. To shi yasa aka ce ku maza kar ku danganta abin da mace ke so da saki, ko za ka hana ta wani abu. Aka ce kalli wani abu wanda ba saki ba ne, janibin saki. Shi aure so ake a riƙe shi jama'a, a mutunta shi, a kimanta shi, a martaba shi. Nasabar da ta fi kowace nasaba girma duniya ita ce aure, don ba a same duk wata nasaba a duniya ba sai da aka fara samun aure tsakani tukunna, sannan wane ya gane wane ne baban shi, ko Ba haka ba? Wane ya gane wane shine ɗana, wane ya gane eh ai babata ita ce wane, da bai auro ta ba za a gane haka. Aka ce to idan yadda ka lalata wannan martaba, to haka kake samun dama a gaban shedan kuma. To shi yasa ba a son danganta abubuwa da saki. Idan kaga ta ƙi jin magana, sai ka kalle ta kace baki ji ba ne ko? Wallahi ba zan ƙara siyo naman miya ba gidan nan.
Very good.
A to kuma ga ta mai ya ce ita. Ko ba haka ba? Yanzu ba sallah ba ne, sai ka ce da dai les na ce zan ɗinka miki ko? To na bar siyan les ɗin. In dai kika fita ba zan siyo leshin nan ba, wallahi tallahi za ta fita.
Na'am.
Amma wancan abin shaidan ne zai ziga ta ai. Sai a tamban nan duk da kin kai ta ɗinki, zan je zan hana a ɗinka ta, wallahi ba za ki sata ba. Ka fitittike. To za ka ga ta yi la'asar ko? Kila ma ta haɗa da magriba da isha'i. Ko ba haka ba ne? Amma ka haɗa da saki kuskure ne, gaskiya kuskure ne. Malaman musulunci suka ce bai halasta ba. Yau saboda kai kana da hankali, kana da tunani, kana da hangen nesa, sai aka baka control ɗinta. To ya za ka riƙa haɗa control ɗin da abin da shedan ke so? He ya ziga ta. Dama ai suna daga cikin ababen da aka tambayi shedan, su wane ne wakilanka ko kuma kibiyoyin da in dai ka saita baka kaucewa? Ce ciki akwai mata. In dai target da mace, ya ce bai yin missing. Kuma gashi a target ɗin he ka je ka aje ajiyar ka a wurin, za ta tozarta wallahi. Saboda haka kai haka. Kina ne saba so miki su zan dawo ko? Wallahi kin daina ƙara shan wannan sweet ɗin. Ice cream ɗin da nake kawo miki kin daina ƙara shan shi. Kai abin da kaga tana so, kai ka fi sanin meye take so, iyalinka ne ko, sai ka danganta abin da kake so ka hana ta da shi. To in kai mata wannan zai fi shiga jikinta sama da ka danganta shi da saki. Ku lura da mata, za ta shaƙe wuyan mai gidan ta ce in ka haifi cikin, ba haka ba ne? Ai mun gane ƙarasa sauran ko ba sai mun yi wasali mun karanta ko? Sai ta ce sake ni, ta ci mai kwala, wata ta yaga mai riga, da ya ji shi kuma ya haifun da jini ya ɗauko ya bata. Wane ni ka saka? He kururuwa sai ihu. To duk wannan baka gane daga shedan ba ne kai? Kai wallahi wata in ta ci kwalan mijin ko za ta ce ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ka bani mene? Aba aba baiwar Allah. In ana marka marka, mun san marka marka?
Talauci.
Mun san marka marka? Ruwa sama ruwa ƙasa ko? A samu tsoron da ya motsa shi a tura ta ciki. A ba ma sama da ƙasa ya ta rikice ba. A yanzu ai mun ji yadda sama da ƙasa za ta rikito ko?
Ƙwarai.
Kar a kai nan, a samu soro in yi motsi ana marka marka, ku tura ta ciki. Sai ku ce bari ya faɗo miki, sai mu fara ganin za ki iya daurewa ya faɗo ki girgize. In kin iya girgizewa to sama da ƙasa. Amma haka mata ke ba, ko ba haka ba ne? Allah ya kiyaye. Mai malam ya ce? Wa alaikum salam.
Kamar zakkan konon nan, malam, wasu suke faɗi.
Ban ji ba.
Zakkan kono da ake faɗi cewa wasu malamai suna faɗi cewa a wani in baka fitar da shi ba, in baka duk halin da za ka yi ka fitar da shi, in baka fitar da shi ba, baka da azumi.
Eh. A'a, ba duk halin da zaka shiga ba dole ka fitar ba, haka ba ne. Yana magana zakar kono. Wasu malaman suna cewa duk yadda za ka yi, halin da za ka shiga ka fitar da shi ba, in baka fitar ba azumin ka na cikin maraya ne. Yanzu kaga wancan da aka ce duk halin da za ka shiga, am kenan fa. Ba exception a cikin wancan general rules ɗin, hada sata kenan. Ko ba haka ba? Ai duk hali kenan. A'a, idan ka samu dama ka ƙi fitarwa, kana da shi ka ƙi fitarwa, to azumin ka yana rataye, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Saboda ita zakar kono tana goge arraf ne da lagu da sauran 'yan kurakurai da aka samu cikin azumi, sai ta cleaning ɗin shi ya tafi wurin Allah. Mun gane? In Allah bai baka ba, shi ya san bai baka ba, sai ansa zai cleaning ɗin shi zai ansa. Amma in ya baka ne kuma kai kake ganin dokar da ya ce ka bi ba za ka bi ba, to sai Allah ya bar azumin ka na reto. Wannan shine abin da ya inganta a sunnar Manzon Allah. Jama'a mun gane? Amma ba duk halin da za ka shiga ba, gaskiya wannan ba daidai ba. Wannan yana tambaya ce mutum zai iya haɗa sallar asham da tarawih idan goman ƙarshe ya zo?
A'a.
Ko kuma tahajjud kai, asham da tahajjud idan goman ƙarshe zo, ko kuwa zai bar asham ne yayi tahajjud, ko ya zai? Da asham mun faɗa, da tahajjud da qiyamul layl da qiyamul Ramadan, duk sunan ibada ce ƙwaya ɗaya. Sai dai kawai kowane suna yana fa'idantar da wani abu. Sannan mu duk abin da aka ce mishi yana da suna da yawa, to abin nan yana da kima, yana da daraja ne. Shi yasa za ka ji a faɗi wancan, a faɗi wancan, shi ake. Kaga yana da popularity kenan. To abin da ake cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Aisha, bai wuce raka'a 11 ba, duk da akwai tattaunawa malamai akan haka, mun gane. To abin da ake cewa, idan da za ka zo ka sallaci a shamaran nan, sai a yi sa'a limamin da ya muku a raka'a uku, idan ya halasta a yi, ko biyar ko bakwai ko tara, kun ga bai kai 11 ba ko? To za ka iya zuwa sallan tahajjud ka cike wannan sauran kirgan da baka samu ba. Amma har in ka bi liman asham yayi witiri, to la witrani fi lailati, ba a witiri biyu a dare ɗaya. Haka manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin shi. Duk da wasu malamai sun zo da wata fatawa, ita ce mafi rauni, cewa in kai witiri a farkon dare na asham, ka tashi za a yi tahajjud, kai wani witiri ƙwaya ɗaya, he ya zama wancan cikon wancan kenan. Malam musulunci suka ce a har yanzu dai witiri biyu da annabi ya hana shi kai, saboda waccan witirin kai mata tahiya, kai mata sallama, wannan ma kai mata tahiya, kai mata sallama, daban-daban, ko ba haka ba? Witirani ne. Suka ce gaskiya bai inganta ba, wannan kawai musu ne, amma ba shi da wani hujja. In dai ka yi witiri, ka natsu ka yi witiri, kana da dama kai wasu ibadu. Idan raka'o'in ka cika 11 da asham, ka tashi dare, ba dole ya tahajjud ba ne zaka bauta ma Allah a wannan lokacin ya ji ka ya saurare ka. Zaka yi karatun Alqur'ani, zaka iya salatin manzon Allah, mun faɗi falalar shi, zaka yi istighfari, zaka iya hailala, zaka iya wasu ibadu ga su. Jama'a mun gane duka wannan ka samu kai, amma abin da jumhur suka haɗa kai, kar ka wuce raka'a 11 nan da aka samu manzon Allah haka ya tsaya. Idan kai suka cika, ba ya ka ce to shi kenan daga sallah, a ya kai wasu ibadu, ko ibadoji ga yana. Ballantana a irin wannan lokacin namu, wallahi sai ka ga lokacin namu bai da auki, wallahi bai da auki. Yadda ake faɗin magabata sun yi, a yanzu ko ka gwada ba zai yi ba. Ba nan muka faɗi Usman ɗan Affan a duk dare ke sauke Qur'ani ba? Wallahi yanzu duk saurin ka bai sauku, wallahi ba zai sauku ba. Ba a raka'a biyu ke sauke Qur'ani ba? Yanzu bai sauku. Kuma ya bayan sallar isha'i ba yake farawa. Shi yasa za ka ga tsawur ɗin ba akwai bambanci. Wani malami ya rubutu ya ce ai dama ba yadda za a albarkan wancan lokacin ya kai wannan lokacin albarka. Ya ce yanzu baka lura ba, a da lokacin iyayenmu da kakanni in za a sha fura sai an nemo koko da koshiya ko koshiya ake cewa na damawa. Ka san da ba da ludayi suke damawa ba, a nemo a yi ta murza, a yi ta murza, sannan ya damu ko sannan ka sha. Yanzu bai kai minti 1 ba, cikin sakan ana samun balanda da ɗan tsikare ta haka ɗin, shi kenan. Yanzu ba koko, da an juye maka a leda he ka tsotse ka yar. Ya ce ba lokaci ne yayi. Yawa mun gane ko? Allah ya sa mu dace. An ce limamin shine limamin asham, shine limamin tahajjud. To ya raba. Idan ya raba, ya limanci waɗannan a asham wasu adadin rak'o'i, can kuma ya limanci waɗancan a tahajjud. Mun gane? Tunda dai an ruwaito manzon sallam yana yin adadin rak'o'i kaza da kaza da kaza, sai ya raba. Tunda shi Allah ya ɗora ma wannan mas'uliyya. Ba yadda zai yi, haka zai ɗauka. Ko dai ya wutirin shi a farkon dare, ya yi da masu asham kenan, mun gane? Kamar ya raka'a biyar, kaga in ya taso can zai raka'a shida kenan ko? Ko kuma ya kasance ya yi wannan shafa shafa ɗin shi, in ya tashi kawai ya yi wutiri a ƙarshen dare, tunda manzon sallam ya ce wutiri a ƙarshen dare ya fi albarka, ya fi alkhairi. Wannan dai shi ne. Kace.
Assalamu alaikum. Kafin malam ya gama nasa ɗayan takardan, a sakamakon abin da aka tattauna, insha Allah kwamitin wannan masallaci za su fara gudanar da tahajjudi yau ɗin nan Allah ya kai mu. Kuma lokacin da aka saba farawa shine ƙarfe 12 na dare insha Allah.
Zuwa abin da ya sawwaka. Limaman da za su jagorance mu a wannan sallah, wanda zai zama shugaba shine Malam Ishaq Dalhatu, wanda akwai Malam Yusuf Ibrahim cikin limamai, sannan akwai Malam Lawal Salihu, sannan akwai Alarma Salisu Abdulrazak, sannan akwai Alarma Awwal Abdullahi. Waɗannan insha Allah a bana su ne za su jagoranci sallar tahajjud da ake yi. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon fitowa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malamai, matsayin an ce idan mutum ya saki matan shi har bata wani aure ba, ko duk ƴaƴan da ta haifa nashi ne, haka?
Na'am, tambayin da yake yi cewa idan mutum ya saki matan shi muddin ba ta yi wani aure ba, ‘ya'yan nasu. Wannan fatawan Imam Malik ne kaɗai infiradi da ita, amma yadda ta zo shi, idan mutum ya saki mace, daga lokacin da ya sake ta ba ta samu wani mijin ba har zuwa shekara 6 ta haihu, to ɗan shi. Eh. Ba ku ci. Ai wannan kai tsaye na faɗi muku yadda fatawar take ne ko? To bari ku ci. Kun san dai Imamu Malik ba zai ba da fatawar nan da san rai ba. To wannan fatawar ta zo ne akan wani hukunci, ba wannan yana nufin hukunci am ba ne, hukunci ne khas. Yanzu za ku gane fatawan. Wannan fatawan Imam Malik ya ba da ita ne akan maganar abin da ya shafi iddan mata na ganin jini. Akwai wata mata ba ta ganin jini sai bayan shekara biyu. Shekara nawa za ta yi idda?
6.
To kun ji inda fatawar ta fito. Mun gane? Jinin da take ya zuban mata ta ƙirga koro sai ta yi watan shekara biyu, bayan shekara biyu take zuwa. To wannan kenan, wannan fatawar farko kenan ya ba da a wannan. Na biyu, akwai matan da in sun samu ciki, cikin ana ce mai da Hausa ya kwanta, ko ba haka ba, ya jinkiri. Wannan da za ku samu manya-manyan tafasir kamar Tabari, kamar ina ga Mahasin Ta'awil na al-Imam al-Qasimi, a ciki faɗin Allah ta'ala Allahu a'lam ma tahmil kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Wa ma taghidu al-arham ɗin nan shine ya ce wa ma tanqusul arham, inji Abdullahi dan Abbas. Yace wa ma tazdadu, ai wa ma tazdadu fawqa ainihin taqa, abin da mahaifa ke karawa a al'ada. Mun gane? Sai ka samu wannan ya ce kwantaccen ciki gare ta. To za a iya samun mutum ya saki mace da kwantaccen ciki, ya ce to muddin ba zai wuce wancan lokacin da aka ambata na shekara 6 ba, za ta aure shi. Saboda wannan ya faru a cikin tabi'ai, akwai wanda aka yi goyon cikin shi na shekara 4, aka haife shi, aka same shi da kaciye shi, amma ya iya tafiya. Kamar suna faɗin Imamu da Auza'i ne, shi kan shi Imamu Malik wata ruwayan tana nuna cewa shekaran shi 2 a ciki. Mun gane ko? To irin wannan a wannan fagen ake istinbadi. Kun ga shi yasa na ce muku ba ana nufin mata bil umum ba ko? To sannan su fa malaman nan da suke faɗin wannan fatawan suna yi ne tsakaninsu da Allah, ko ba haka ba? Ba fa suna bin son ran wani ba ne. Kar ya kasance an samu matsala, mace ta je kaza da kaza da sauransu, kamar yadda Imam Malik suke saɓani da sauran malamai akan maganar yanayin saɓanin jinsi wajen auratayya. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Ahkamu Ahli Dhimma ya kawo wata magana akan yadda malamai wasu suka halastar da in an samu saɓanin jinsi za a iya aure, misali kamar aljani da mutum. Wasu malamai suna ga ya halasta. Imam Malik ce wallahi ba za mu yadda ba mu halasta wannan, za mu buɗe ƙofar zina, za a iya samun mace da ciki liɓi-liɓi, a ainihin tuhume ta, za a jefe ta da rajamu, ta ce a ina namiji, a ce waye, ta ce aljani.
Fakat.
Ko ba haka ba ne? Kaga wannan usul ne mun usul mazhabi Malik shine mene? Saddu zari'a. Mun gane? Gaskiya wannan magana ne na fuqaha. Wannan maganan ba wai ko ina ake sakin ta ba, a maganan Malamai ne da suka sha suka tumbatsa. Yasa za ku ga wannan kadiyar inda ake tattauna ta ba a zaure ba ne. In ka ga an tattauna ta a zaure, to karatu ne ya kawo wurin. Amma a kotuna ne za ka ga ana goge reni tsakanin lauyoyi wanda suka san addinin Musulunci da alƙalai akan irin wannan ƙadiyyar, da kuma ƙadiyyar da take yanzu sabuwa, abin da ya shafi DNA test wajen samun wannan dai abu ne. Gaskiya shi ma sai a hankali, saboda shi ma bayan da za a yi determine ɗin wani abun nan ciki da za a ce wai wani ne shi ya yi shi, bayan ba za a gano haka ba gaskiya. Wannan bai tabbatar da ciki wanda ne wajen DNA test. Akwai kuma magana abin da ya shafi kiyafa. Wannan magana gaskiya karatu ne wanda yake zazzage jiki ya lalata tunani, saboda sai an daku ne da gaske. Mun gane, wallahi binciken yana da wahalan gaske. Allah maɗaukaki sarki ya samu dace. To shi yasa yanzu wannan fatawan da aka faɗa, kun gane, yanzu ku ɗauke ta, ba mu ce komai ba. Eh, shi ne daidai, ba mu ce komai ba, saboda gaskiyan yanzu magana yanzu mata akwai ƙarancin tsoron Allah, musamman zawarawa. Ita bazawara tana ganin kamar tun da ta aure, to yanzu tun da ta fita ba miji, to kamar ta samu tikiti ne da lasisin yin zina, saboda ita ai ba mata aure ba ne, ko wani ya aure ta dama ba zai same ta virgin ba ko. To shi yasa kawai za ga galibi irin waɗannan an fi samun haka gaskiya. To duk muna dai roƙon Allah ya shiyar da mu kuma mu ji tsoron Allah. Na'am, tambayar ƙarshe.
Kuma sakin mace sai ta tabbatar ba ta ciki ta al'ada.
Eh.
In kuma ka sake ta misali, ka san ba ta da al'ada, ta je ta kai kotu. Ai za a kira ku, za a tambaye ta tana da ciki, za ta nuna ba ta da ciki, sun kun warware.
Eh. Mm. Mm. Mm.
To in haka ya kasance tafiya ta yi tafiya, ba ta auren ba, ta samu wannan shekaru kuma ciki ya faru daga ita, ya al'amuran zai kasance?
Mm. To tambayar shi da yayi, Allah ya ce idza talaqtum an-nisaa fa talliquhunna li'iddati inna wa ahsul.
Idda.
Wannan ayan tana nufin ku sake su lokacin da suna a tsarkake suke, ba sa haihuwa. To shine ya ce ka sake ta ba ta haihuwa, ta je ta kai kotu don a ba ta takardar idda. Aka zo alƙali ya mata tambaya, akwai wani abu cikin ki? Ya ce babu. Shikenan, yanzu shine yake tambaya bayan shekara 6 ta haihu kuma za a intisabin wannan yaron da shi bayan da za a yi ko ba haka ba? Dole yanzu tuhuma, yanzu an riga an shigar da wannan abun a mene, record of proceeding. Yanzu ko shekara nawa ne aka duba za a ga record ɗin da rana kaza ga watan kaza wane ya saki wance, gashi an ba takardar idda kotu ga wadda aka saka, shin kina da wani abu a cikin ki? Ta ce ba kotu ta rubuta ba, yana nan. Yanzu a kotun Giwa akwai shari'ar da aka yi a tun kafin Turawa su shigo Najeriya. Record of proceeding ɗin yana nan tun lokacin da ana system na da can na sarakuna da ake yi na labbi da sauransu. Akwai wannan shari'ar kwanaki da muka duba ta, shekarar ta 114.
Cabdeja.
Wannan bata girmi independence ba, to bata girmi shigowar Turawa arewacin Najeriya ba.
Mm.
In ka duba za ga rubutun na ajami ne, nasu ne da rubutun Larabci da sauransu. To kaga ita shari'a duk yadda take rubuta ta alƙalai ke to tana nan, kaga baya lokacin da za ta yi claiming nasa. To kuma saboda a fita cikin shakka dan tambayar ta aka yi da baki ko sai ta ce a'a, ai bayan an tambaye ta ita daga baya ta tunanin kaza da kaza ko, to sai a je a yi scanning. Scanning Musulunci ya amshe shi bayan Supreme Council of Ulama sun yi bincike, za a iya gane cewa mace tana da ciki akan haka. Amma yadda za a gane waɗannan abubuwan mu wannan duk hasashe ne gaskiya, amma dai tabbatar da cikin wannan za a iya gane. Mun gane ko? Wannan shi ne Allah mu ya shirya da mu.
Alhamdulillah.
Na'am.
Akan makalla muna da neman fasara wannan addu'a ne. Rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin.
To, ita wannan anzilni, ka roƙi Allah ya saukar da kai munzilan mubarakan, wani masauki mai albarka, wa anta khairul munzili, domin kai ne mafi alkhairin masu saukar da wanda suke neman masauki. Mun gane ku? Wannan kuma addu'an ya halasta, mutum zai iya wa kanshi wannan, domin idan wato ya tsinci kanshi musamman
Yadda malamai suka kawo, a bako ne mutum ya tafi misali, tunda Allah ya ce inna ardi wasi'atun fa iyaya, sai ka ji nan yayi masa, sai ka tafi can, kuma baka san kowa, baka da mai masauki, to zaka iya jan wannan addu'a cewa Allah ya maka masauki, to zai maka ita. To da dai sauran ɗaya annabi Nuhu ba da sauran ayyukan dai fawaid da aka kawo akan haka. Shi annabi Nuhu ya faɗe ta ne saboda lokacin da jirgin yake gudana akan ruwa, shi ne ke roƙon Allah ya saukar da shi masauki mai albarka a inda jirgin kenan za ta tsaya don ya ci gaba da aikin da'awa. Wannan shi ne. Allah ya samu dace, Allah ya yafe mana, Allah ya sa muna cikin yantattun wannan watan. Bukatunmu da muka miƙa ma Allah na alkhairi, Allah ka biya mana. Damuwoyinmu da muka miƙa maka, Allah ka yaye mana su. Allah ka yi mana albarka a rayuwarmu, ka yi shugabanninmu albarka, ka ƙara musu lafiya da imani. Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ka shirya mana da zuri'a ta farki madaidaici, ka ba mu dukiya mai yawa mai amfani. Allah madaukakin sarki, muna roƙon ka ba mu ikon ƙwazo cikin wannan goman ƙarshe, ka ba mu ikon abin da in mun aikata kuma za ka anshe shi, ka yarda da shi. Allah, muna roƙon ka, muna mamakiya wannan jiha ta mu da ƙasar mu da ƙaramar hukumar mu da garin mu, Allah ka zubo mana albarka. Allah ka ba mu ikon cin gajiyar albarkar da ka kaddara mana a waɗannan wurare. Ubangiji ta Allah, ka ɗaukaka mu cikin wanda ka ɗaukaka su cikin nagartattun bayinka, ka sa mu cikin ashabul yamin ma ashabul yamin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك بان لك الحمد لا اله الا انت المنان بديع السماوات والارض الجلال والاكرام الحي القيوم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ربنا تقبل منا انك انت السميع المجيب الدعوات.